To wasu sabbin rahotanni da ke fitowa daga jamhuriyar Nijar na cewa an fara koyar da yaren Rasha a guda daga cikin jami'o'in ƙasar. To da fatan za ku rattaba mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Wannan na zuwa a matsayin wani yunƙuri na ƙara kyautata alaƙa da jamhuriyar Nijar ke yi da ƙasar Rasha bayan katse alaƙar da ta yi da uwar gijiyarta Faransa. Rahotanni sun tabbatar da cewa dai wata cibiya ce ta jami'ar People Friendly University of Russia ta fitar da wani sashi a ƙarƙashin jami'ar Abdulmumin University da ke Yamai domin koyar da ilimin yaren harshen Rasha. Ana ganin dai wannan yana da nasaba da yadda jamhuriyar ta Nijar ke ƙara rungumar Rasha a matsayin abokiyarta, wadda za ta ci gaba da ɗasawa da ita a matsayin babbar ƙawata diflomasiya a manyan ƙasashen duniya. Wannan kuma mataki na fara koyon yaren Rasha a jamhuriyar Nijar na zuwa ne kwanaki kalilan da Amurka ta amince da cewar za ta janye dukkanin dakarunta 1,100 da ke a wani sansanin soji da ta kashe akalla dala miliyan 110 a birnin Agadez da ke Nijar. To sai dai wasu kuma na ganin cewar ba haka aka yi tsammani daga Rasha ba, an fi tsammanin cewa za ta aiki wa da jamhuriyar ta Nijar ƙwararru da za su taimaka mata wurin fasaha da kuma haɓaka tattalin arziki ko kuma tallafin kuɗaɗe. To amma kwatsam sai aka ji ƙasar ta Rasha ta fara yunƙurin koyar da yarenta a jamhuriyar ta Nijar, abinda ake ganin ba shi da wani tasiri sosai a diflomasiya. To ana gab da ƙara rantsar da Abdul Fattah al-Sisi karo na uku a matsayin shugaban ƙasar Masar na tsawon ƙarin shekara 6. An sake zaɓarsa a Disamba inda ya yi nasara da kashi 86.6 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Ya kuma doke abokin takarar tasa. Za a rantsar da shi ne a sabon ginin majalisar dokokin ƙasar da ke Alkahira. Mr. Al-Sisi mai shekaru 69 ya zama shugaban ƙasa karo na farko a 2014, shekara ɗaya bayan ya jagoranci juyin mulki da sojoji suka yi wa Muhammad Mursi. Ya samu shaidar aiwatar da manyan ayyuka na ci gaban ƙasa a zamaninsa, amma ya sha suka kan yadda tattalin arzikin ƙasar ya fuskanci ƙalubale tare da katutun bashi da hauhawar farashi. Kuɗin ƙasar ya rasa kashi 50 cikin 100 na darajarsa a kan dala, abinda ya janyo tsadar rayuwa a ƙasar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun zargi Mr. Sisi da murƙushe 'yan adawa. Wata yarinya 'yar shekara 12 a Ghana da ta auri wani jagoran addinin gargajiya mai shekaru 63 tana samun kariya a hannun 'yan sanda. Hotuna da bidiyo na bikin auren da aka yi a tsakanin yarinyar da mutumin Numo Bakati Lawe Tsuru ya karaɗe shafukan sada zumunta, wanda kuma ya fusata al'ummar Ghana. Mutane da dama sun soki auren inda suka nemi 'yan sanda da hukumomin gwamnati su ɗauki mataki. Sai dai shugabannin al'umma sun kare matakin inda suka ce masu sukar su ba su fahimci al'adar ba ne. Rundunar 'yan sanda a Ghana a ranar Talata ta ce ta gano yarinyar, kuma a yanzu ita da mahaifiyarta suna hannunsu. A cewar wata ƙungiyar farar hula mai yaƙi da auren wuri, yi wa yara aure abu ne da ya zama ruwan dare a Ghana, duk da cewa an haramta dokar, inda ake aurar da kashi 19 cikin 100 na yara mata kafin su kai shekara 18, sai kashi 5 cikin 100 da ake aurar da su kafin su kai shekara 15. 'Yan sanda a Finland sun ce wani yaro ya mutu, wasu biyu kuma 'yan shekara 12 sun samu munanan raunuka bayan wani harin bindiga da aka kai kan wata makaranta da ke birnin Vantaa. 'Yan sanda sun ce sun je makarantar ta Vatola kafin ƙarfe 9 da mintuna 8 agogon ƙasar, inda suka buƙaci mazauna yankin da su ƙauracewa inda lamarin ya faru. Yaron da ake zargi, a cewar 'yan sanda, wanda shi ma shekararsa 12, ya tsere amma daga bisani ya shiga hannu. Makarantar na da ɗalibai 800 da malamai 90. An nemi ɗalibai su zauna a azuzuwansu bayan da harin ya faru, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta YLE ta rawaito. 'Yan sanda sun ce wanda ake zargi ya gudu bayan harin, sai dai an samu kama shi a lardin Helsinki. Zuwa yanzu hukumomin ba su yi cikakken bayani kan irin raunukan da yaran suka ji ba. Makarantar na da ɗalibai 'yan ƙasa da shekara 7 zuwa 15 na ɓangaren firamare da 'yan gaba da firamare. To da fatan za ku rattaba mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. To da fatan za ku rattaba mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.